Kowa yana cewa gaskiya ya kamata ka je ka gaishe. Na ce to in Allah ya yarda kuwa ni ko tare hanya ake, in Allah ya yarda na gano Baba Suda da yardan Ubangiji. Sai na sadu da kaman irin a 'yan masu keke napep nan, sai na sauka na ce musu don Allah a taimaka ina so a kai ni gidan rediyo ne, amma da magariba ƙarfe 6 kenan jiya. Da na sauka shine sai suke ce mun nawa zan biya, na ce nawa zan biya ku, sai suke ce mun to koma nawa ne za su biya, ni in dai za ku kai ni in dai gidan inda Baba Suda yake ni ba damuwa ba ne, koma nawa ne zan biya. Na zo gurin Baba Suda ne, buri na kawai dama buƙata na in gan shi. Kuma buri na cika da na zo na gan shi a wannan gidan rediyo na gaskiya ina cikin farin ciki. Alhamdulillah, kuma gaskiya na ga komai da komai an nuna ma gidan rediyon, an karɓe ni kuma tsakani da Allah hannu biyu. Kuma gaskiya Allah albarkaci gidan rediyon nan guda biyun nan gaba ɗayansu. Saboda Baba Suda tsakani da Allah kowa da kowa a garin dai mu Bauchi kan a nan yankin Darazo Local Government. Sa'annan matasa su haka kawai za su zo su ce mun ai masoyin Baba Suda, masoyin Baba Suda, gaskiya wannan rubutun da kake a cikin gidanku, abin da kake gaskiya ya kyauta. Kowa yana alfahari da kai ya ce ga abubuwan da yake faruwa, gaskiya kowa yana cewa gaskiya ya kamata ka je ka gaishe. Na ce to in Allah ya yarda kuwa ni ko tare hanya ake, in Allah ya yarda na gano Baba Suda da yardan Ubangiji.
Ta yaya ka iya tahowa tun daga Bauchi har ka zo nan garin Kano, kuma Allah ya sa ka yi dace ka zo wannan gida na Dala? Shin ta wace hanyoyi ka bi kafin ka zo wannan gida?
Eh, gaskiya kafin na zo tabi da gaskiya yanzu da tasowa na kusan ma sati guda. Sakamakon mene da na zo ina ɗan bin hanya, sakamakon mene ne matsaloli dai na rashin dai abubuwan dai hawa gashi nan dai kawai. Amma na sa buri lallai na sai na zo ɗin. Da na taso na zo ni na sauka a Hotoro, sai na sadu da kaman irin a 'yan masu keke napep nan, sai na sauka na ce musu don Allah a taimaka ina so a kai ni gidan rediyo ne, amma da magariba ƙarfe 6 kenan jiya. Da na sauka shine sai suke ce mun nawa zan biya, na ce nawa zan biya ku, sai suke ce mun to koma nawa ne za su biya, ni in dai za ku kai ni in dai gidan inda Baba Suda yake ni ba damuwa ba ne, koma nawa ne zan biya. To shine na zo gidan rediyon bayan bankin nan me take da suna, da na zo sai suka tambaya, na ce musu da Allah nan ne gidan da Baba Suda yake? Na taho da ƙafa tun daga can, sai suka ce mun ba nan ba ne amma can Sharaɗa ne. Na ce to ai ban san Sharaɗan ba, ni baƙo ne a garin nan. Tun da gaskiya ban taɓa zuwa ba, wannan shine farkon zuwa na. Ni da nan ne farkon zuwa na, kuma gaskiya ban taɓa zuwa garin nan ba, amma a taimaka don Allah a nuna mun gidan rediyon nan ko ya ne. Ni dai buri na kawai ina so ya garin saboda in na gan shi ina cikin farin ciki da ƙoshin lafiya. Abokanai na da yawa wanda suna kira daga nesa ma ko cikin na je kuma gidan rediyon mu na Bauchi ma, sai suke ce mun, na tambaye na ce da Allah a bani lambar Baba Suda, sai suka ce wai a'a ai ba zai yi hakan ba. Karshen ta ma sai ya koma kaman rigima, na ce to sai na ƙyale su, na ce to in Allah ya yarda kuwa ni sai na je ni gidan rediyon nan na garin Kano. A nan dai Najeriya tsakani da Allah mu kan Baba Suda ko a ina ne mutane da yawa suna kiran shi a suna tambaya a waya ko abokanai mai son, sai su ce ai gaskiya abin da yake yi na yi. Abin da yake yi tsakani da Allah muryoyinsa wani a ringing tone dai ɗora saboda kawai ji daɗin muryarsa. Akwai wata tsohuwa kuma tana asibiti da aka yi wani ba na sa ringing tone ne sai aka kira na waya asibitin. Tsohuwan nan kawai ta tashi ta ce, tana tashi ta ce a'a lokacin da ya bata lafiya fa an mata allura ba, wallahi tana jin muryar nan na gaya maka tashi lokaci ɗaya ta tashi da dariya ta samu sauƙi. Dan saboda wani kalma da yake magana idan ya zo yin maganan in kaman kai laifi sai ya ƙara maka armashin maganan akan ya ƙara maka waɗansu kalamai akan maganganun. To shine wannan kalaman kaga mu da mu ba Hausawa ba ne. Amma dai duk haka dai muna ɗan ƙoƙari akan abubuwa. Amma yadda da ji wannan maganan wallahi tsohuwan nan sai ta samu sauƙi.
Dala 88.5